Ɗumi-ɗumi: yaron Rarara ya bayyana abin da zai faru bayan auren Rarara. "Wallahi Babiyana haushi take bani," cewar Nana Aisha. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa an hango wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shi ne ke ta trending, na wannan yaron, wannan babban mawaƙin nan wato Rarara, ya fito ya bayyana abubuwan da za su faru bayan auren Rarara da Aisha Humaira. Da fari dai yaron Rarara ya fara da cewa a gaskiya activities zai ci gaba, yanda Aisha Humaira take fitowa take yi wa Rarara aiki, to fa za ta ci gaba a haka. Sannan ya ƙara da cewa in dai aiki ne za ta ci gaba da yin shi a haka, tunda yanzu ai matarsa ce. Sannan ya ƙara da cewa lokacin da aka je neman aure ko kuma dai tambaya ne kawai waliyai suka ce ai ya kamata kawai a ɗaura auren ba tare da ɓata lokaci ba, shine dalilin ma da yasa aka ji auren kawai kwatsam a social media. Sannan ya ƙara da cewa in dai zancen biki ne ko kuma dai wani abu na fati, to insha Allahu za a yi, cewar yaron Rarara. Masu sauraron mu, ba zan je ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bayan auren Aisha Humaira da Rarara, shin za su ci gaba da aiki a tare ko kuwa? Shin me yasa aka ɗaura auren Aisha Humaira da Rarara ba tare da duniya ta sani ba, sai da auren ya zo gagab sannan aka sanar? Shin bikin Aisha Humaira da Rarara za a yi biki na shagali kamar yadda aka saba na bukukuwa ko ba za a yi ba? Wannan su ne tambayoyin da al'umma suka fi akan wannan aure na shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara da amaryarsa wato Aisha Humaira. To insha Allahu a matsayina na wakilin shugaban ƙasar mawaƙa zan yi ƙoƙari na wajen baku su ansa akan waɗannan tambayoyi insha Allahu a taƙaice ba tare da jan lokaci ba. Da farko, kamar da kowa ya sani, Aishatul Humaira da Rarara sun saba aiki a tare tun a shekarun baya, ba ma na yanzu ba. Muna masu tabbatar ma al'umma cewa me ake cewa wannan aure nasu ba zai tsayar da wannan aikin da suke yi a tare ba, sai ma dai insha Allah abun da ya karu. Wato kamar da ka sani, shugaban ƙasar mawaƙa da Kahutu Rarara tare da Aisha Humaira tamkar wata da rara ne. Idan ka ga Rarara zaka ga Aisha Humaira, haka idan ka ga Aisha Humaira zaka ga shugaban ƙasar mawaƙa. To muna masu tabbatar muku da cewa wannan aure nasu ba zai tsaye da wa'annan ayyukan nasu a tare ba. Kamar yadda kuka sani, tun a shekarun baya ko da shi suna ayyukan su a tare, to insha Allah wannan aure ba zai tsaye da wannan ayyukan ba, ko da yaushe za a gansu a tare. Idan ka ga shugaban ƙasar mawaƙa za ka ga Zarasa wato Aisha Humaira. Tambaya ta biyu da aka fi yawan, me yasa aka yi auren shugaban ƙasar mawaƙa da Aisha Humaira ba tare da kowa ya sani ba sai da lokaci ya zo gagab? To wannan tambaya ta samo, wannan amsa ta samo asali ne daga an je ne akan neman tambaya, ko kuma in ce an je ne akan tambaya ta neman aure, wanda magabata suka ga cewa ai ya ma kamata kawai a ɗaura auren ma a lokaci ɗaya. So shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara dama kun san shi mai ƙaunar Aisha Humaira ne, kuma kun san ita Aisha Humaira mai ƙaunar shugaban ƙasar mawaƙa ce. To kai tsaye suka amince da wannan uzuri na magabata akan cewa a ɗaura auren ma kawai. To wannan shine dalilin da sa ga ɗaura wannan aure ba tare da kowa ya sani ba. An je da niyyar tambaya, aka ce to an ba da, sannan kuma in so samu ne a ɗaura auren ma gabaki ɗaya wani lokacin a wuce wurin. To wannan dai shine abin da ya faru da taƙaice. Sannan magana ta biyu akan biki, kamar da maga al'umma sun nuna mana farin cikin su a kowane a lungu da sako, mutane sun nuna farin cikin su akan wannan aure na shugaban ƙasar mawaƙa. Muna ganin mutane, mun yi mamaki da mutane suka yi farin ciki na wannan aure. To insha Allah akwai buki na musamman da za a yi na wannan ɗaurin aure da ake na shugaban ƙasar mawaƙa. Za a yi wannan bikin ba da jimawa ba, kuma insha Allah za mu fito mu sanarwa, mu gayyaci al'umma, mu gayyaci masoya, saboda mun ga masoya lungu da saƙo, lungu da saƙo, kowa farin ciki yake yi, kowa murna yake yi, kowa fatan alkhairi yake yi. To Allah so ya yarda, me ake cewa, za mu gayyaci al'umma domin su zo su nuna farin cikin su wajen didimar biki da za a yi na Aisha Humaira da shugaban ƙasar mawaƙa. Sannan a ƙarshe muna miƙa saƙon godiyarmu bisa farin cikin da al'umma suke yi da kuma fatan alkhairi da suke yi. Allah saka musu da alkhairi, muna farin ciki da haka.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Nana Aisha ta ce wallahi Babiyana haushi take bata, bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an shi ne ke ta trending na wannan shahararriyar yar TikTok ɗin nan wato Nana Aisha ta fito tana cewa ita fa yanzu kaf TikTok babu wanda take jin haushinta kamar Babiyana. Da fari dai kowa ya san cewar Sayyada Sadiya Haruna tana cikin wani matsala, to akan hakan ne dai Nana Aisha ta fito take yi wa Babiyana, ko kuma dai take kalubalantar Babiyana akan abin da take yi wa Sayyada Sadiya Haruna.
Haruna. Sannan ta ƙara da cewa ita fa yanzu Babiyana haushinta take ji. Sannan ta ƙara da cewa dan Allah ta daina kafe live bidiyo tana zazzagin mutane, hakan ba abu ne mai kyau ba. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Hi, salamu alaikum. Ya kuke? Kwana biyu. Ah, in ji Hausa suka ce sulhu alheri ne. Ai shi sulhu alheri ne, kowa ya san wannan. Amma abin da yake damina cikin wannan maganan guda ɗaya ne. Babu wanda ni wanda yake ƙona min rai kamar Babiyana, maganan gaskiya. Yanda Babiyana take zaƙaƙƙalewa akan maganan anti mai shan jini da cin naman mutum. Abin yana ɗaure min kai. Abin yana ɗaure min kai, Babiyana. Baiwan Allah nan fa da kike cewa ai ni tausayi take bani kaza kaza kaza, lokacin naki ta tausaya miki, my sister. Ta tausaya miki. Ni na kasa gane na kika dosa. Na kasa gane. Eh? Ai ka shirya da mutum, an san sulhu alheri ne, babu dan mu ba shaidanu ba ne. In mutum ya fito ya ce ka yi haƙuri, za ka haƙura, amma yana da limit. Komai yana da limit. Lokacin naki da hotonki ya fito, da kwantena naki ya fito, tana cikin wanda take baza kwantena lokacin. Su ne ma asali wanda suka fito da kwantenan nan, su ne asalin wanda suka fito da kwantena. Dan Allah dan Annabi, a zo a ce me zai samu Sadiya a duniyan nan ta fito da kwantena ɗin har na fitun ci wannan tausayinta. Stand da ta miki fa, Babiyana, har ki mutu ba za ki manta da wannan abun ba. Kuma ba baki nake miki ba. Samun aurenki za ki ga yana tankaɗa sai wanda yake bala'in sanki har zuciyan shi, wanda bai damu ba da wannan kwantena naki da yake wajewa. Waye miki? Anti mai shan jini. Ita ta miki wannan abin, anti mai shan jini. Hannunta na ciki dumu-dumu. Ma wanda ba su gane ba, har comedy sanda ta sake ta yi da shi. Tana ladin gosa sabulu duka tana yi. Wa ki fito ki ce Sadiya she's going a lot. Tausayi take bani. Eh, Babiyana, ke abin tsoro ne ba. Gaskiya ke abin tsoro ne. A'a, irin wannan mutum sai ki ce wai ke ce mai zuciya mai kyau. Har kina tausaya mata, ta tausaya miki? Babiyana ta taɓa tausaya miki? You are the last person da nake expecting ki fito ki ma wai kina kare Sadiya. You are the last person. Ai kama ne. Babu yanda za ka yi kama mutum ka ce kai za ka tafi lafiya. Ita Sadiya fa gani take fa ita wata shegiya ne. Babu wanda ya sai fito da sirrinta. Babu wanda ya sani. Duk ko ina ta san she's been careful ta dinga kare kanta wa irin like ba ta wannan kuskuren da za a ce yau an gan container nata a waje. Amma shi kuma kamun Ubangiji yana da ko ta koyaya Allah zai iya kama ka. Ko mijin da ya je ka a gida, in Allah zai kama ka, sai ya kama ka to shi. Me ya same ta? Da Allah zai nuna mata shi ne Allah. Duk dabaranki, duk wayenki, bayan da zaki ki zalunce mutane ki ce zaki tafi scot free. Wanda babu yanda Allah zai bi musu aiki. Shine yau Allah yana ƙwatan ma mutane aikinsa wanda Sadiya ta yi wa rashin mutunci a midiyan na wai ke Babiyana ki fito ki ce wai kina tausayinta. Anya kin ma san ciwon kanki, kin san me yake damun ki kuwa? Kin san ina yake miki ciwo? In ma tura ki ake, ki je ki zauna ki yi tunani sau biyu. An san ke kika fara ma Babiyana.
Babiyana, ke kika fara ma Sadiya. Kin zagi Sadiya a midiyan nan. Ita ma ta tashi miki sai ta miki wanda hakki mutu. Everlasting. Da lokacin da kika mata din, ita me yasa bata fito ta ce ta yafe miki ta manta ba, tana tausayin ki? Hakki mutu abin da ta miki, wallahi tallahi ba za ki taɓa goge shi ba. Har 'ya'yanki, har jikokinki. Wannan container nan na nan suna kallon shi, suna jiran shi. Abin da ta miki. Amma ki wanda ya kamata yanzu aka ci wani je ɗauko bidiyo ma bai ma san da yake ba, ya manta. Ya manta da shi. Wani ma bai ma san da shi ba. Amma ke fa container naki na hannun mutane. Bubu. Da duk wanda kuma suke fitowa suke cewa suna taya ta a lokacin nan, kowa fa ya taka rawan gani a lokacin nan fa, kowa fa na da nashi fa. In ba ku san abin da ake so ku gani a screen shi ake nuna muku a screen ku gani. Abin da suke aikata shi a baya daban ne. Ba wai saboda kin zo kin dasa kai mara yau you been kina sympathize da ni, kina mun kuka, kina ce mun kaza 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 shine kina tare da ni ba fa. Duk wannan game ɗin kowa ya san shi. Kowa ya san game ɗin nan. Amma har yau ki rasa wai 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 ke ce duk life kina defending Sadiya. Zai ke tunani, my sister. Wannan ba hanyar da zai bulle miki wani. Duk yanda zaki defending Sadiya yau, in ta samu abin da zai sake miki sai ta miki. Sadiya ta yi nadama ne? Ba ta yi nadama ba. Saboda kwanan da na ga wani live da ta yi, har tana kan mocking, tana ma tana tsiya. Tana ce ba kun ce za ku siya mota ba, har yanzu tana kan yi. Mutum mai hali fa baya canjawa, ba zai taɓa canjawa ba. Wace wace aka ce tana ɗaki tana kuka, jiya ta fito ta yi live. Ai ta media is part of her. She cannot do without media. Sadiya cannot do. Da wata ne mai tunani ta yi nadama, she will go offline. Da abin da yake damunta nan. Amma saboda da media take rayuwa. Mijinki na? Ehehehe. Best choice. Dalilin ki fa hoton Best Choice ya fito duniya aka gaza malulun Best Choice. Kuma ki ce zai baki ki tafi haka kawai. Kawai da baki aike shi je zina ba. Amma wa ya san shi? Ke kika tallafa shi aka san shi. Kika ci uban kanwan shi kika sa a media. Ya za ki faɗa da kanwan miji kin sa a media ke da Ladingo? Kina tunani kuwa? Kuma kina tunanin za ki zauna gidan miji? Ta yaya? Ya auren zai work? Ta yaya zai working? Ƙanwan miji fa. Dukkan ku yawanci ku da kuke kallon na wanda sun taɓa aure, wanda suke gidajen mazaje. Sai ku kama ƙanwan mijinku ku daka. Sai ku ɗauko ku sa a media. Kuma ki ce saboda shi ɗan iska ne shashasha sai ya biye miki. Ai abin da kika mishi sai ya miki dubu, sai ya dama miki shi. Dalilin ki ake fito da hotunan matansa media aka san su. A sa akwai wani matan shi na ga ita wannan mai pimples a fuskan nan. Kuma na san duk aikin ki ne, duk wannan page ba page aka san shi ba ne. Kin ci zarafin shi, kin ci mutuncin shi, ki ce ba zai rama abin da kika mishi ba, Sadiya. Sadiya, tunanin ki zaki dinga abubuwa kina tafiya scot free ne. An ce miki wannan season ɗin naki ne. Doom naki ne ya zo. Amma a lot of mutane ga suna tausayin ta, ina tausayi? Wa ya gaya muku ta yi nadama? Wallahi ba ta yi ba. Kun taɓa ga mai shan jini na nadama? In yana nadama ba za su je su yanka mutane su sha jinin su su ci naman su ba. Ai duk mai shan jinin mutum ba shi da imani, zuciyar shi a bushe yake. Bai tausaya ma wanda zai danna mishi wuƙa a wuya su mai yankan rago ba. Sai kai ne zai tausaya ma? Ku dinga zama kuna tunani. Mai shan jini ya tausaya maka, ina tsoron Allah tattare da shi? Ya sha jini kuma ya sake kai.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun yi cewa yaron Rarara ya bayyana abin da zai faru bayan auren Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a shi ne ke tattarin na wannan yaron babban mawaƙin nan, wato Dauda Kahutu Rarara, ya fito yana bayyana abubuwan da za su faru fa bayan ɗaurin auren Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira, inda da fari da ya fara da cewa a gaskiya tambayar da ake masa fa ta fara yawa, yanzu zai warware wa mutane abin da yake ƙasa. Da fari da ya fara da cewa auren Dauda Kahutu Rarara daga zuwa tambaya kawai waliyai suka ce ai ya ci a ce kawai an ɗaura auren nan kawai, shine dalilin ma da yasa ba a fito social media da wuri an faɗa ba. Sannan ya ƙara da cewa zancen Aisha Humaira za ta ci gaba da aiki ko ba za ta ci gaba ba, to Dauda Kahutu Rarara fa da kuma yaransa sun ce insha Allah za ta ci gaba da yin aikin ta. Sannan ya ƙara da cewa in dai zancen fati ne ko kuma dai wani abu na biki, to insha Allah za a yi shi gaba ɗaya. Sannan kun ji cewa Nana Aisha ta ce ita fa Babiyana tana ba ta haushi. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a shi ne ke tattalin na wannan shahararriyar yar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, ta fito ta ce ita wannan babbar celebrity ɗin nan, wato Babiyana, ita ce take ba ta haushi. Domin ko Babiyana abin da take yi ya fara wuce gona da iri, cewar Nana Aisha. Sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.